Huraira sanda aka naɗa shi gwamna a ƙasar Oman, da aka ce za a raka shi da jiniya da sai ya ce a'a, me ya zafi? Ya ce ku bani jaki da mangala. Aka ce ranka ya daɗe, jaki da mangala kana gwamna guda? Ya ce ku bani jaki da mangala ku haɗa da takunkumin shi. To zuwa za su raka ka? Ya ce ba wanda zai raka ni, kusa da garinmu ne, na san gurin. Ya taka jakin nan ya hau, yana zuwa jama'ar gari an fito za a tarbi gwamna, kawai sai aka hange shi akan jaki. Ya ce assalamu alaikum, ga sabon gwamna nan akan jaki. Aka yi ta dariya, kowa sai ya zama abokin Abu Huraira. Yanzu ya fito wata ran ya ce takara waye ba zai saka mai ƙuri'a ba. Innal birra shay'un hayyinun wajhun taliqun wa lisanun layyinun. A yanzu ne mutane suka lalace, siyasa ta zama sai siyasa ta kuɗi, amma a da siyasar sakin fuska ce, duk mutumin da aka mai mutunci ne da shi ake zaɓe. Yanzu ko kawai wanda zai ba da kuɗi ya ƙulla omo da sabulu yana aikawa mata cikin gida, to shi za a saka ƙuri'a. Tun daga nan ne siyasa ta lalace, daga nan ne kun gama wanke riga ku kenan daga wannan omon, ba ku sake wanki. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Allah ya kiyaye. To in dare ya sai kuma Abu Huraira yana gwamna fa sai ya fito cikin 'yan yara ana wasan ojiyo-jiyo. Ojiyo-jiyo da gwamna, sai ka ji ana ye an riɓa kan gwamna, an riɓa kan gwamna. Ba wai Abu Huraira ba, shugaban ƙasa nan kurkusa da mu ƙasar Ghana, Jerry Rawlings, tsohon shugaban ƙasar Ghana, sai ka gan shi ya hau keken yara da safe ya je ya siyo biredi ya dawo gidan shi. Har documentary aka sa, ya fito ya je ya siyo burodi. Sai wani ya ce brother Jerry, share with me. Ce a raba a bani rabi mana, sai tsaya ya gutsarar mishi, ya wuce da rabi. Shugaban ƙasa kuma nan Ghana baƙin kafiri ne kuma arne, bai yi imani da Allah ba. Me yasa ya mutunta su? Kowa san ƙasar Ghana shekaru 20 da suka wuce 'yan Ghana sun ci wahala. Nan Najeriya suke shigowa suna kuka, suna bala'i, suna wahala, mata su karuwanci. Jerry Rawlings da ya samu ƙasar ya gyara al'umma shi suka ji daɗi. Wallahi abin da za ka yi wa al'umma kenan ka samu albarka. Har yau har gobe har kiyama ta tashi sai an ce Allah ya ji kan Sardauna. Annabi ne ko mala'ika? Ba ɗaya. Malami ne ko babu. Mai sarauta ne, ɗan siyasa ne irin ka takara ya tsaya aka zaɓe shi, amma ya mutunta mutanen shi. Shi yasa kowa zai buɗe baki ya ce Allah ya ji kan Sardauna, Allah ya ji kan Sardauna. Tsakaninka da Allah, kai da kake shugabancin jama'a a yanzu, kana jin in ka mutu nan da shekara 5 za a yi maka addu'ar Allah ya ji kanka? Sardauna yau shekarar shi 30 da nawa da rasuwa. Sardauna an kashe shi a 15 ga watan January 1966. Shekarar Sardauna yau 34 da rasuwa. Amma har yau to waye ma bai ci albarkar Sardauna ba ne? In kai ba kai boko ba ɗanka yayi, in duk ba ku yi ba an taɓa kai ka asibiti. Asibitin nan Sardauna ya kafa makarantar. To ya ba za a yi koyi da Sardaunan nan ba ne? Ku mutunta mutanenku, kun samu mulki. Allah ya ɗauka ya baku. Allah ya ce wa bayan Allah su ne da allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atau zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Bayan Allah na gari, Allah ya ce in muka ɗau gwamnati muka basu su tsai da sallah, su ainihin sa a tsayar da sallah. Sayyidina Umar takarda ya rubuta gwamnonin shi da daraktocin shi, ya ce sallah ta fi muhimmanci a wurina fiye da aikin gwamnati. Don hakan in aka kira sallah ba kwamfuta ba ko menene a gaban ka ka watsar da ita ka tafi. Haka Allah maɗaukakin sarki ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis sala. Ko yace mazaje ne waɗanda kasuwanci, saye da sayarwa bai hana su ainihin wato game da ainihin tsaye da sallah. Aka ce waɗannan sahabban an kwatanta su ne a wannan aya da wata ɗabi'arsu. Idan mutum tinka ne ko mai walda ko kafinta, in ya ɗaga guduma zai buga sai ji an kira sallah, Allahu akbar, sai jefar da guduma ta bayan shi sai gaba.
Sai tafi masallaci, ba zai ce to bari ɗan ƙara sana. Inna.